Rushe addini ne gaba ɗaya wannan aƙida, rushe addini ne. Ni ba na ganin sa cikin wato wai irin mutanen da za a kawar, wai a ce wai akwai kawaici saboda da akwai wani zumunta ko akwai wani kaza ko akwai, babu zumunta ga wanda zai rushe maganganun manzon Allah. Wani zumunta ne wannan? Littattafan da muka gina addinin mu gaba ɗaya a kai, sallan da muke yi, azumin da muke yi, hajjin da muke yi, duka gaba ɗaya mun ginu ne akan Alƙur'ani da maganganun da muka ji na manzan Allah. Sai aka samu wani kuma ya fito ya ce babu, duk waɗannan abubuwan ƙarya ne. To babu addinin kenan, addinin mun babu shi. To wanda ya rasar da addinin ka, yayi isƙaɗin addinin ka, akwai wani abin da ya bar maka? Me ya bar maka? Ai bai bar maka komai ba. Kowace ƙungiya kake, bai bar maka komai a wannan ƙungiyan ba. Kuma kowace ɗariƙa kake, bai bar maka komai a wannan ɗariƙan ba. Saboda muna sallah, kuma yanda muke sallan nan mun ilmantu da ilimin yanda ake sallah ne bayan abin da muka ji a Alƙur'ani na wa aqimus salata wa atuz zakata, a'a, aqimis salata da sauran ayoyin da suke nuni inna salata kanat alal mu'minin kitaban mawquta. Mun dawo ne zuwa ga hadisi, sai muka ji Jibrilu ne ya zo gurin manzon Allah lokacin azahar, ya yi masa yanda ake sallan azahar, lokacin la'asar ma ya masa yanda ake sallan la'asar, lokacin magariba, lokacin isha, lokacin asuba. Sai ya zamanto mun ɗaura akan abin da muka ji daga hadisin manzon Allah na sallu kama ra'aytumuni usalli. Sai wani ya fito ya ce to duka abin da muka karanta ɗin nan, duka wannan hadisan duka ƙarya ne. Sai ya zo ya ce shi kawai yanda ya gani a Alƙur'ani haka zai. Mu kuma ga mu muna yin addini kaza, shi kuma gashi yana fahimtar Alƙur'ani a bauɗaɗɗen fahimta irin nasa. Waye ya fassara maka Alƙur'ani da kake fassarawan, kake cewa da shi kake addini? Waye fassara maka Alƙur'ani? Kai, wa ma ya tara maka Alƙur'anin? Ba sahabban manzon Allah ba ne? Ba abun sahabbai muka ji hadisan ba? Suwa suka yi tafsirin Alƙur'ani, suka yi wasali ma Alƙur'ani? Ba a zamanin tabi'ai ba ne? Kai waye yayi? Magabatan su suka yi, sahabban su suka yi. Ka zo kuma ka ce duk ƙarya ne, sahabban duk an ƙaryata su. Idan kuma kun ce ba ƙarya ba ne, a'a, babu hadisin ne, to wannan ƙalubale ne babba ga wanda suka ce babu hadisin. Menene ƙalubalen? Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Baya magana akan son rai, sai an masa wahayi. Allah ya ce fasda bima tu'mar. Allah ya ce yayi magana. Inna anzalna ilaykal kitaba.